إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, wannan masallaci da ke anguwar wato ainihin Fanteka, a unguwa ga garin Daidai 'yan tumatur. Na'am, anguwar Daidai ko Fanteka ko Daidai in ba shek yayi. To mun haɗu ba don komai ba don fara sallah a wannan masallaci a yau, sallah ta Juma'a. Bi ma'ana mun haɗu domin buɗe wannan masallaci da sallah irin ta Juma'a. Ina shigowa unguwar da na ga yanayin gurin, na ce gaskiyar magana buɗe masallacin Juma'a a irin wannan guri ba ƙaramin jihadi ba ne a wannan lokaci, domin guri ne da wato ainihin ka iya cewa mu musulman a wannan guri mu ne 40%, waɗanda ba mu ba su ne majority, su ne kamar 50%. Amma kuma cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala da ƙarfi na addinin musulunci da ƙarfi na sunna, Allah ya ƙaddari an buɗe masallaci ko za mu buɗe wannan masallaci a wannan guri a yau. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce babba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wannan masallaci albarka. 'Yan kwamiti da suka yi ta aiki har wannan nasara ta kawo zuwa yau, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma Allah ya sa buɗe masallaci a wannan guri ya zama sanadiyar wato ainihin samun ci gaban musulunci da musulmai a wannan anguwa da kuma wannan yanki baki ɗaya. To akwai malumanmu da yawa a wannan guri, amma an umarce ni da in fara da wato ainihin firi kutuba kafin shugabanni da su gabatar domin ba da sallah da kuma jawabai na buɗe masallaci, wanda shugabanmu, shugaban Municipal Area Council, wato shugaban Jibwis na Amak, Malam Abubakar Yalwa, yana tare da mu a wannan masallaci mai albarka, wanda cikin taimakon Allah Maɗaukakin Sarki har wato ainihin Allah ya kawo malam. To muna masa barka da zuwa kuma muna mai fatan alkhairi, wanda ƙarƙashin jagorancinsu ne za a samu wannan nasara babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya kuma wato ainihin sanya a buɗe a wannan masallaci a sa'a. To abu na farko, kasancewar wato ainihin dubi da yadda al'amura suke kaiwa suke komowa, yana da kyau mu zama wayayyu, mu zama wato ainihin masu fasaha, masu tafiya da zama iliminsu na addini da kuma na zamani. Bi ma'ana mu riƙa gabatar da dukkan ayyukan rayuwarmu da addininmu a bisa ilimi da kuma basira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Allah ya riga ya ɗau alƙawari wannan addinin sai ya kawo inda ya kawo. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida walau karihal mushrikun. Ayoyin duka sun zo guda biyu.
Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya wato ainihin aiko Annabi Muhammad da gaskiya, shine wanda ya aiko Annabi Muhammadu da addini, liyuzhirahu ala dini kullihi, zai rinjayar da wannan addinin, zai ɗaukaka shi akan sauran addinai baki ɗaya. Walau wakafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida akan haka. A wani wurin Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya addinin musulunci, ko ba su so ba, sai an buɗe masallaci a inda wato ainihin mu ne ƙaranci ko mu ne muke da ƙaranci, kuma an ci gaba da bautar Allah, kuma musulunci ya kai inda ya kai. Wannan alƙawari ne na Allah. Shi yasa aka yi ittifaki a yau a duniya ba inda ake shiga musulunci irin America. Kullum a waye gari sai an samu sababbin Turawa masu jajayen kunne, wato ainihin suna shiga wannan addinin. Za ka samu suna shigan shi kamar yadda Allah ya ce idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Haka za ka ga suna shiga tawaga tawaga, runduna runduna, jama'a jama'a. Domin har kullum su Turawa ba irin kafiranmu na nan ƙasar ba ne, su suna neman dalili ne, suna neman hujja ne. Me yasa ake kaza? Idan ya ɗauka yayi bincike, yayi nazari, sai ya gano wannan abin yana da asali, ya dace da ilimin da yake da shi na duniya, ya dace da ilimin da yake da shi na wato ainihin zamani, sai ya ga kuma gashi musulunci ya zo da shi. Wannan sai ya sa kaga sun musulunta. Shi sa a yau ba inda ake musulunta a duniya kamar irin waɗannan gurare. To muna roƙon Allah sanadiyar buɗe wannan masallaci ya ƙaro mana adadin musulmai masu tarin yawa. Kuma da wannan muke sanar da 'yan uwa waɗanda ba musulmai ba, domin sani cewa shi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne da ya karantar da al'umma haɗin kai da dunkulewa da gabatar da abubuwa cikin wato ainihin tsari irin na musulunci. Shi yasa musulunci baya karantar da ta'addanci. Da yawan suna yi wa musulunci mummunar fahimta. Addinin musulunci ba addini 'yan ta'adda ba ne. Addinin musulunci ba addinin tashin hankali ba ne. Addinin musulunci ba addinin fada ba ne. Addinin musulunci addini ne da ya yarda a bama kowa haƙƙinsa, a bawa mai haƙƙi haƙƙi, a kula da haƙƙin kowa. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana, akramakallah, barka zuwa mala. Allah maɗaukakin sarki yana umartar mu da wato ainihin mu ba mu dukkan mai haƙƙi haƙƙi, mu sauke nauyin da ya kamata mu sauke akan junanmu. Shi yasa muna da haƙƙoƙi da suke da dangantaka da musulmi da musulmi ɗan uwansa. Muna da haƙƙoƙi da suke da alaƙa da musulmi da Kirista wanda yake ba musulmi ba, na mu kula da su, wanda idan kafiri ne na amana wanda musulunci ya yarda ya zauna ƙarƙashin garinsa ko kulawarsa, to musulunci yakan ba su kariya, ya ba su aminci, ta yadda zai wahala ka samu wani musulmi ya tsokali wanda ba musulmi ba dalilin addini. Ana ba ma kowa haƙƙinsa. Shi yasa a tarihin musulmi ko a Najeriya, duk da cewa irin kafiran da muke da su na Najeriya ba inda aka yi alƙawarin zaman lafiya da su, babu inda aka yi alƙawarin kafirai ne na amana, amma musulmai sun kula, sun kiyaye amanar da take tsakaninsu da su. Zai wahala kaga wani fada ya tashi, kaga wani ta'addanci ya tashi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma ka samu musulmin ne ya fara wannan ta'addancin, ka samu musulmi shi ya fara wannan wato ainihin fara wannan rigimar. Zai wahala matuƙar gaske a samu wata rigima ta taso a Najeriya a samu wanda ba musulmi ba shi ya fara wato ainihin taso da ita. Wannan yana daga cikin abin da musulmanmu ba su suka wato ainihin ƙoƙari a kai kuma suka kiyaye matuƙar gaske. Ka za ka samu a yau duk wani fada da aka taɓa yi na addini, za ka samu su suka fara tsokanar musulmai, kuma musulman aka zalunta. Kwanan nan abubuwa sun faru hatta a masallacin daidai 'yan tumatur, wanda har masallacin aka bi mu, aka harbi 'yan uwanmu, aka kashe wasu, aka raunana wasu, kuma har yau ba wani abu da aka yi mana. Ko mun haƙura saboda mu ba 'yan ta'adda ba ne, mun haƙura, ba mu ɗau fansa akan kowa ba, ba mu ɗau martani akan kowa ba. Har yau kuma ba mu da wata niyya na mu afka ma wani mai wani ta'addanci dan sakamakon abin da ya faru da 'yan uwanmu. Saboda musulunci ana karantar da mu zaman lafiya ne. Musulunci ba addini ba ne na ta'addanci. Shi yasa kwanan nan irin wannan ya kuma faruwa, wanda shi ma ya isa aya, wato ainihin 'yan watanni 2 da 3 da suka wuce, da ai ta zargin musulmai don sun kashe wata kafira, wata wadda taka taɓa musulmi, taka wato ainihin nuna sukarta Da aibinta da wulakanci da zagi zuwa ga fiyayyen halitta, farin jakada, annabin mutane, annabin aljanu, annabin kowa da kowa. Wannan yasa musulmai suka nuna mata irin yadda suke ƙaunar manzon Allah da yadda suke ƙaunar musulunci. Amma kaga in ka kalli fitinar, su suka fara ta, ita taka fara taɓa musulmai. Saboda adalcin musulmai da su tashi, wadda ta taɓa ita kaɗai suka yi ma wannan hukuncin, ba tare da sun tsallaka sun taɓa sauran kiristoci da suke makarantar ba. Ita kaɗai suka ɗauko suka yi mata hukuncin da ya dace, wanda ya dace da musulunci, kuma ya dace da Ƙur'ani, kuma ya dace da karantarwar da Bible ma take da shi. Da haka wannan shine adalcin musulmi. To jama'a, satin da ya gabata haka a samu irin wannan, aka samu wato ainihin wani jami'in tsaro daga cikin jami'in tsaro na Najeriya, wani kaki daga cikin kakin Najeriya, bi ma'ana kakin Air Force ko kuma Army na sojojin Najeriya, wani arne Kirista da ake kira Gabriel, wanda ya tare wani babban malaminmu, babban alaramma, mahaddacin Alkur'ani, mai tafsirin Alkur'ani, wanda ake kira da Muhammad Goni, wato Aisam, wanda malami ne kuma shugaba ne, jagora ne. Wallahi saboda zaman lafiyar musulmi da amintuwar musulmi ba dan ta'adda bane, ya tara wannan bawan Allah, ya ce ya rage mai hanya. Malam ya yadda ya ɗauke shi ya rage masa hanya daga garin Gashuwa, wato ainihin ya zuwa ya rage masa hanya zuwa Gashuwa. Bawan Allah nan, wannan soja Najeriya, wannan Gabriel, ya kashe wannan malamin, ya harbe shi, ya ɗau gawar shi ya jefa cikin gona, cikin dokar jeji. Yayyata da motar, ya gudu da motar, malam ya kasa, ya gudu. Mai gonar ya ga gawa, ya sanar da jami'an tsaro, kuma ya dawo da abokinsa da safe su ɗauke wannan motar domin su gudu da ita. A daidai wannan lokacin jami'an tsaro na 'yan sanda su kuma wato ainihin suka kama shi. Har yau maganar da muke yi, saboda adalcin musulmi da zaman lafiyar musulmi, wallahi har yau mutumin nan an tabbatar shi ya kashe musulmi, shi ya kashe mana malaminmu, an tabbatar shi ya kashe mana alaramma Muhammad Gwani Aisam, an tabbatar shi ya yi wannan ta'addancin, ya amsa da kanshi. Gidan rediyo na BBC sun tattauna da shi, ya amsa tabbas shi ya yi wannan laifin. A lokacin da hari a yanzu muna da damar da mu kashe shi a lokacin da aka kama, jama'a sun taru ofishin jami'an tsaro a lokacin da aka kama shi, har zuwa aka ɗauke shi aka mai da shi state CID. Amma har zuwa yau da muke magana, har yau ba wani hukunci da aka yi akan wanda ya kashe bawan Allah nan. Har yau ba a yi komai ba, har yau ba a ɗau fansa ba, ba a biya diyyar jininsa ba, ba a kashe wannan da ya kashe shi ba, ba abin da aka yi. Kuma saboda zaman lafiyar mu jama'a, har yau muna nan a zaune, har yau ba mu ce komai ba, har yau mun yi shiru. Balma mun dai ji gwamnan jiha ya ce za a ɗau mataki, shugaban ƙasa ma da kanshi ya yi magana, to amma ba a ɗau matakin ba har yanzu. A daidai lokacin ka juya wannan al'amarin, in a ce wannan da aka kashe fasto ne daga cikin limamai na Kiristoci, kuma wato ainihin musulmi ya kashe shi, wallahi da yanzu Najeriya nan ba lafiya take zaune ba. Da yanzu Najeriya nan ko ina ta ɗau zafi, an kashe wani fasto, an kashe kaza, kuma musulmai ne. Amma an kashe mana limam mai tafsiri, mahaddacin Alkur'ani, shugaba daga cikin shugabanninmu na addini, yaro ƙarami kuma jami'in tsaro, kuma an kama shi. Ku duba ku gani, haka aka kashe mana Sheikh Jafar Mahmud Adam, a ce ba san waɗanda su kashe shi ba. Har yau jinin Malam Jafar ya tafi a banza, sai dai in an je lahira. A kashe mana Malam Awwal Albani Zaria, a ce ba a san waɗanda su kashe shi ba. An zo yanzu an kashe mana wannan malamin, shi ma kuma gashi ta tabbata an ga wanda ya kashe, an kama, amma wallahi har zuwa yanzu ba hukuncin da aka yi. To ƙarƙashin wannan kisan da aka yi mana, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata al'umma su ɗauka na darasi. Ya kamata mutane mu zama wayayyu, mu zama masu basira, mu riƙa sanin abin da duniya take tafiya a cikinsa. Abu na farko, kira ne zuwa ga su awwam, sauran jama'a da mabiya da ɗalibai na ilimi. Da yawanmu ƙiyayya da ƙin junanmu da ta'assubanci da ƙungiyanci yana damunmu a zukatanmu. Da yawa wannan yana damunmu. Idan an taɓa wannan malamin, idan ba malamin ƙungiya ta bane, ina jin babu wani abu. Yanzu wanda ya kashe shi bai kashe Malam Muhammad Gwani dan yana ɗan izala ba, bai kashe shi dan wani dan yana ɗan ɗariƙa ba, bai kashe shi dan yana wani addini ba. Ta yi ma shi bai san izala da ɗariƙa ba, Ya kashe shi ne dalilin musulmi ne. Ya fahimci musulmi ne, malamin addini ne na musulunci. Ya kashe shi ne dalilin cewa wannan mutumin malami ne na addinin musulunci. To ya kamata musulmi su zama wayayyu mana. A lokacin da aka taba muku wani naku, ku bar maganar Izala, ku bar maganar ɗariƙa, ku bar maganar kaza, a dunkule a ji muryar kowa da baki ɗaya. Amma idan kana farin ciki yau sun taɓa malamin suwa ne, ba mu suka taɓa ba, to gobe kuma baka san wa za su taɓa ba. Sannan su ba su taɓa shi da wani abu face musulunci. Har yanzu ya kamata mun samu wayewar da to na yi tunanin an yi na fara yi. To za a kira sallah, jama'a ya haƙuri, sai mu ci gaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am, muna bayani akan darasin da ya kamata al'umma su ɗauka wajen mu zama masu dunkulewa da haɗewa da jurewa waje guda a duk lokacin da wata musiba ta shafi musulmi, ba ɗaiɗaikunsu ba. Wajibi mu zama muna da haɗin kai, muna da wato ainihin kulawa. Duk abin da yake tunkarar musulmi ko musulunci, to kar mu samu wato ainihin rarrabuwar kai a cikinsa. Da yawa abin da yake damun al'ummar mu shine idan abu kaza ya faru da suwa ne, in dai ba ni ya shafa ba, ni babu ruwana. Ko abu kaza ya shafi da wane, in ba ni ya shafa ba, shi ma wane babu ruwan shi. Wannan shine abin da kaga su Kiristoci sun riƙe, sun bambanta da mu. Allah ya gaya mana wata ɗabi'a guda ɗaya a cikin Alƙur'ani da ya ce da mu idan ba mu koyi da ita ba game da su kafirai, to wato ainihin muna cikin matsala. Allah maɗaukakin sarki ya ambata kafirai da kafirai ‘yan uwansu. Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'd, sashinsu yana son sashi, sashinsu yana ƙaunar sashi. Allah ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ku musulmi ba ku zama irinsu ba, ba ku zama wato ainihin masu son junanku ba da ƙaunar junanku ba, Allah maɗaukakin sarki ce wani bala'i zai auku a cikin ƙasa da wata fitina wacce take mai girman gaske. Wajibi ne sai musulmi ya so ɗan uwansa musulmi. Daga lokacin da aka taɓa wani musulmi ɗan uwanku, ya zamana kun yi magana da yawu ɗaya, kun yi magana da baki ɗaya, kun yi magana da harshe ɗaya. A duk duniyar musulunci tana karɓar wato ainihin saƙo guda ɗaya ne a daidai wannan lokacin.
Amma har yanzu ba mu da wayewar kan da za mu gane musiba kaza tana tunkarar musulunci. Ba ɗan Izala kaɗai take tunkara ba, ba ɗan ɗariƙa kaɗai take tunkara ba, tana tunkarar musuluncin ne ɗungurungum. To ya za mu yi mu yaƙi wannan matsalar? Ya za mu yi mu yaƙi wannan fitinar? Ya za mu yi mu yaƙi wannan musibar? To wannan shine abin da ya kamata mu yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa game da su har yanzu, ya ce wato ainihin su karan kansu da kake gani ba a haɗe suke ba, ba a tare suke da juna ba. Allah ya faɗa ya ce zukatansu a rarraba suke, zukatansu daban-daban suke, amma sukan yadda su haɗe su dunkule waje guda idan suna son su cutar da musulunci, idan suna son su cutar da addinin musulunci ko wani musulmi, za su dunkule su haɗe waje guda domin su ga sun yi nasara akan musulunci ko sun yi nasara akan musulmai. A daidai lokacin da mu kuma ba mu haɗuwa waje guda mu ga mun yaƙi wato ainihin dukkan wani wanda yake niyyar kawo mana barazana a cikin addinin musuluncinmu. Shi yasa kullum sai kashe mu ake, ba abin da muke yi. An kashe mana Malam Jafar, mun yi kwance. An kashe mana Malam Albani, mun yi kwance. An kashe mana dan mai shiya a Sokoto, mun yi kwance, ba abin da muka iya yi, babu wani shiri da muke yi. Yanzu an zo an kashe mana wannan malamin, jami'in tsaro daga cikin jami'an tsaro na Najeriya, shi ma babu abin da zaka ji musulmi sun yi. Suna nan sai dai saɓani a tsakaninsu. Har yau ba san ciwon kansu ba, har yau ba mu san me ya dame mu ba, har yau ba mu da haɗin kai a tsakaninmu, har yau ba ma son junanmu, har yau ba ma ƙaunar junanmu. Me yake damun mu ne? A daidai lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yakhzuluhu, baya zaluntar musulmi dan uwansa, musulmi baya tabar da dan uwansa musulmi, musulmi baya juyawa musulmi dan uwansa baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce wato masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, annabi ce ka masali jasadin wahidin idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'iral jasadi bisahari wal humma. Annabi ya ce misalin wato ainihin mumini da dan uwansa mumini, misalin wato ainihin musulmi da dan uwansa musulmi, kamar misalin jasadin wahidin, kamar misalin jiki ne guda ɗaya, idan ishtaka minhu udhun, idan wata gaba ko wata tsoka ta kamu da ciwo ko rashin lafiya, tada'a lahu sa'iral jasad, za ta shafa ma dukkan wannan jiki, za ta goga ma dukkan wannan jiki asami wal humma, zafi da radadi, dukkan jikin sai ya ɗau wato ainihin zafi, ya ɗau radadi saboda wata gaba daga cikin gabobi tana ciwo a cikin jiki. Ya kamata duk inda musulmi yake a irin yau na Juma'a yayi jimamin kashe mana dan uwa da aka yi, kashe mana malami daga cikin malamanmu da aka yi, da kuma wato ainihin yin gargaɗi da dukkan masu irin wannan ta'addancin cewa wallahi tallahi ba za mu ci gaba da amincewa ko lamuncewa ana kashe mana ƴan uwa ana kuma kyalewa magana ta tafi a banza ba. Lalle babu yadda za a yi mu haƙura, kuma babu yadda za a yi mu yafe, babu yadda za a yi mu ci gaba da haƙuri. Muddin ana gane ana kashe mana malamai ko ana kashe mana ƴan uwa, to a tabbatar billahi allazi la ilaha illahu, idan ba ɗau mataki ba to za mu ɗau mataki. Shi yasa wallahi wannan bawan Allah soja ne, duk da yake jami'in tsaro, a yi gaggawar ɗaukar mataki a kan shi. Ba za mu yadda a zo ana wasu shari'a ba, ana zuwa kotu ana komawa da shi ba. A ɗau mataki, in ba haka ba in dai a sake shi iya, wallahi sai dai uwar shi ta haifi wani. Wallahi ba za mu lamunce ba, ba za mu yadda ba, ba zai yiwu ba ya kashe mana babban malami, ya zo ya harbe shi da bindiga. Malamin nan bai mai komai ba, bai da laifin fari, bai da laifin baki. Kuma mutane maganin ku kenan. Idan malamai suna raye, yanzu sai da ya mutu da yawa ake faɗan alkhairansa. Idan malamai suna raye kullum suna nan rigima kuke yi da su. Mutane ba sa zauna lafiya da malamansu, malamansu ba za su ce su yi su yi ba. Har yau malamai faɗa suke da al'ummarsu, har yau faɗa suke da mabiyansu. Kun ki ku gane alkhairin waɗannan malamai da suke tare da ku, kun ki ku gane falalar da matsayin da suke da shi a gurinku. Har yau mutane faɗa suke da malamai, ƴan siyasa faɗa suke da malamai, ƴan kasuwa faɗa suke da malamai, bokaye faɗa suke da malamai. Babu wani jinsi na mutane waɗanda ba su malaman ba da ba sa faɗa da malamai. Yau an samu hatta ɗaliban ilimi suna faɗa da malamai ƴan uwansu. Yanzu da yawa daga cikin mabiya Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, da yawansu yanzu ne suke faɗa alkhairi shi, lokacin da yake raye rigima suke da shi. Da yawa daga cikin masu bibiyan karatun Sheikh Ja'far Mahmud, Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, kafin yau wallahi rigima suke da shi, faɗa suke da shi.
Sai da ya mutu suka gane alkhairinsa, ake bibiyar karatukansa. Haka za ka samu yau dukkan wani malami da ka sani, 'yan bida'a na yaƙar shi, 'yan shi'a na yaƙar shi, ɗalibansa na yaƙar shi, gwamnati na yaƙar shi. Haka malaman suke ta fama da wahala da matsaloli daban-daban. Al'umma ba sa mutunta malamansu, ba sa daraja malamansu har yau. A daidai lokacin da Annabi yake gaya mana al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Duk wanda kaga yana faɗa da malami a yau, ko manzon Allah ya dawo zai iya faɗa da shi. Ku duba yadda malaman kiristoci ɗalibansu suke da girmama su da mutunta su da karrama su, amma ka dubi yadda kuka ɗauki malamanku a yau. Ba su da aiki sai harkar da'awa, ba su da aiki sai harkar karantarwa. Ya za al'umma ta gyaru, ya za al'umma ta shiryu, kullum aikinsu kenan. Amma a daidai wannan lokacin kullum al'umma faɗa suke da su. Yanzu ba lokacin da yanzu malamai suke cikin tashin hankali da barazana sai yanzu da zaɓe ya kasa ko kai. Wai ba dama yanzu malami ya fito ya magana akan al'amarin siyasa, ko ya haska kawo mutane ko ɗalibai ko al'ummar da suke ƙarƙashinsa, ya ce musu ga yadda ya kamata a yi, ga inda ya kamata a fuskanta a yi gabas. Wallahi babu dama malami ya fito ya wannan, wancan ya fito ya zage shi, wannan ya fito ya soke shi, wannan ya fito ya zagi iyayensa, wannan ya fito ya ci masa mutunci. Aikinsu kenan. Sun yadda kowa yi magana akan abin da ya shafi siyasa, amma wai ba su yadda malamai ba da suke hawa mimbari su karantar da mu Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ba su yadda malaman da suke daura mana aure ba, ba su yadda malaman da suke karantar da mu sallah da tsarki da azumi da sauran ibadoji ba, ba su yadda wai su ba su shawara akan abin da ya shafi siyasa ba. Saboda su ba su da gogewa a layin, saboda su ba su da ra'ayi, saboda su ba 'yan Najeriya ba ne. Al'umma har yau faɗa take da malamai. Yanzu sai ka samu, in ba Allah ya kiyaye ba, wannan malamin da aka kashe, wallahi sai ka samu kila akwai wanda yake farin ciki da wannan kisan da a masa. Kamar yadda baka rasa wanda ya farin ciki da kisan Malam Jafar, ya yi farin ciki da kisan Malam Albani, saboda yadda mutane suka riki malamansu. Wani irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Kowa ya koma ya girma malamansu, kowa su mutunta al'ummarsu. A duk inda wannan saƙon zai kai, kowa da al'umma su mutunta malamansu na addini. Ku girmama su, ku mutunta su, ba ka da sama da su. Sannan yanzu misali, idan jami'in tsaro wanda yake da kaki zai zo ya harbe malamin addini ya kashe shi har lahira, to me kake tunani? Wannan irin bala'i ne ba za mu shiga ba. Idan an samu tashin hankali ko wani guri ya rikice, su fa ake kira su su kwantar da tarzoma, kuma su ne su zo suke kashe al'umma. To yanzu idan an samu matsala, wa za a kira? Akwai barazana ko babu? Akwai matsala ko babu? Shi sa wannan matsala, abinda muke fata ko muke ƙara jaddadawa, a yi gaggawar ɗaukar mataki a kanta. Don hatta matsalar tsaron ma na ƙasa ba, wannan abin ya sa ya shiga barazana. Yanzu babu wani jami'in tsaro da kake da aminci da shi a ko ina. Yanzu dama an daɗe ana zargin da yawa inda ake yin armed robbers, ake zuwa ake fashi, da yawa ana zargin ana haɗa kai da jami'an tsaron da suke checking point akan hanya. Ba a wannan zargin, jama'a? Zai wahala ka samu wani guri 'yan fashi sun tare sun yi fashi ko sun yi kidnapping wanda sai ka samu bai fi kilomita 2 ko 3 ba akwai jami'an tsaro a gurin. Ko ba su suka yi ba, da sanin su aka yi. Wani lokacin ma al'umma za su je su kira jami'an tsaron, ga inda ake satar, ga inda jami'an tsaron suke, za su ce ba a ba su umarnin su je ba. Me yake nunawa? Da goyon bayan su. Dama haka ake ciki a Najeriya.
To kuma a daidai wannan lokaci sai mu zura ido, sai mu tsaya. Hatta jami'an tsaro na gwamnati su zo suna da su ake kashe malumanmu. Har yanzu kuma mu da hankalin da ya kamata mu san darajar malaman mu, tsaya mu girmama su. Malaman ku, ku riƙa ba su matsayi. Ga 'yan agajinmu nan, Allah ya ƙara musu jagoranci. Ku riƙa tsayawa tsayin daka, musamman irin waɗannan guraren, a tabbatar an je da 'yan agaji, an fito da liman daga gida, in an tashi a raka shi har gida. Zamani ne ya canza, ba gidadanci ba ne, ba tsoro ba ne. In liman ya fito juma'a, a tabbatar ya koma gida tukuna, sannan aiki ya ƙare. Abin da ya kamata kenan. Idan malaman ku za su yi tafiya da take doguwa, kilomita 10 ko 20, a tabbatar suna da wani wakilai cikin jami'an tsaronmu, a sa shi ya yi tafiya tare da shi. Mu girmama malamanmu, mu mutunta su. Ba dalili ba ne mu bar jininsu ya riƙa tafiya a banza. Malami ya zo ya karar da rayuwarsa, ko gidan kansa bai gama gina wa kanshi ba. Malam Awwal Albani har ya koma ga Allah bai gama gina gidan da zai shiga ba, saboda gina addinin Musulunci, saboda gina addinin Musulunci. Amma a lokacin da ya yi wa Musulunci makarantar da ya kashe sama da miliyan 100 a cikinta, amma ko da ya koma ga Allah, gidan da zai shiga ciki bai gama gina shi ba, wani ɓangare bai gama ba, saboda gina addini. Rana ɗaya 'yan ta'adda sun zo sun raba ku da shi. Har yau malamanmu za ka samu ɗalibansu ma bibiyar suke da sharri. Ka gaya mun, duk duniya yanzu kana da wanda ya kai malamin addini a tare da kai? Yanzu bayan Allah nan gashi mun zo mun taro mu buɗe masallaci, ba wani gwamna ba ne ko shugaban ƙasa ya ka ɗau nauyin gina masallacin nan, bari mu tare. Da taro da sisi aka a taro aka gina irin wannan masallacin, ba haka ba ne? Ga shugabanni nan, kowa ya baro abin da yake yi. Shugaba daga Lugbe ya taso, duk saboda addini a zo a taro a buɗe. Ga 'yan uwa nan daga Saburi, daga ko'ina. Waɗannan malaman kullum aiki kenan. Amma kai zaka je kai kasuwarka, kai zaka je kai harkarka. Mu ne ba malamai ne ba su da wato ainihin mutunci a gurin idanka. Wani abu na bani mamaki, idan ka je koda filin ƙwallo, a filin ƙwallo sai ga akwai musulmi, akwai kirista, akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan izala, akwai ɗan shi'a, amma duka sun haɗu ƙarƙashin koca guda, kuma duka sun yadda sai umarnin da ya ba su su bi, suna yi masa da'a. Duk wanda ya karya doka kuma, wannan kocan shugaban zai dakatar da shi ko ya ɗau hukunci a kan shi nan take, kuma kowa ya yarda da hukuncin. Amma masallaci ne zaka zo ka samu wai mu kanmu ba a haɗa ba, wai liman yana gaba da ladan, ko ladan yana faɗa da 'yan kwamiti, ko 'yan kwamiti za su cire liman. Mu ne ƙungiya ko shugabanci ne zaka samu wane bai yarda da shugaba wane ba, wane ya raina wane, wane ba baya wane biyayya ƙarƙashin jagorancin wane. 'Yan ƙwallo sun iya su haɗa kansu. Kafiran nan, kowace coci da kake gani tana ƙarƙashin wani ne. In nan cocin ne kai baka isa ka zo wannan cocin ba. Yanzu da yawa ga su Bin Muhammad, ga Malam Albani, duk an baro masallacin daidai, mun zo za a mu yi sallah nan, mu ma mun baro namu, da shugaba ya baro nashi, duk za mu taru a buɗe masallacin nan. Idan an buɗe, kowa yana da damar ya zo nan ya yi sallah. Amma addinin Kiristanci ba haka ba ne. Idan wancan cocin kake, to baka isa ka zo wannan ba. In kuma ba a ganka a can ba, sai an tambaya me yasa baka zo ba. Mu don Allah musulunci haka ne? To wannan yana nuna rabuwar kai ne ko haduwar kai? Kansu ba haɗe yake ba, domin wannan cocin ba tare da wancan ba. Ba a yadda ba ka bar sabis a nan ka koma can. In ka zo sai ka gaya wa mu nan cocin dalilin da yasa ka baro can. Amma mu kana da damar ka je ko ina ka yi sallah a matsayinka na musulmi. Mu a musulunci wanda bai halatta ka bi bayan shi ka yi sallah ba shine wanda shi ma in yi sallar babu, ba shi ba ne, shi ma bai da ita. To amma a daidai wannan lokacin babu yadda za a yi wai ka ji mu da murya ɗaya.
Ko mu yadda mu bi shugabanninmu? To wallahi sai mun tashi tsaye mun gyara wannan matsalar take tsakaninmu. Sai mun tashi tsaye mun dunkule. Allah kira yake, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku dunkule, ku haɗu ƙarƙashin igiyar Allah madaukakin sarki baki ɗayanku. Allah ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Ku yi riko da igiyar Allah, ku bi shari'a, ku bi alqur'ani, ku bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dunkule ƙarƙashin wannan. Ku daina cin mutuncin musulmai yan uwanku, ku daina zagin musulmai yan uwanku, ka daina faɗa da musulmi dan uwanka. Ya kamata ka gane yanzu an wuce wannan duniyar, ana bin ku ana kashewa. Gashi daga cikin bala'in da manzon Allah ya ambata mana na tashin alkiyama shine za a wayi gari gabaki ɗaya ilimi ya mutu kurmus, sai a baku kawai da yan iska. Ta yaya ilimi zai mutu? Ta hanyar ɗauke malamai. Wannan malamin sai a kashe shi, duk garin har a ƙare ba za a kuma samun kamar shi ba. Duk kun yarda yanzu tunda Malam Jafar Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi, har yau ba a samu gurbin shi ba. Ko an samu? Kun yi shiru. Ko an samu a nan daidai? Nan duk mun yarda tunda Malam Albani Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi, har yau mun yarda a duniyar Najeriya ba a samu kamar shi ba. Ko mun samu a nan daidai? To yanzu wannan bawan Allah da aka kashe mana, duk garin Yobe babu sama da shi, babu kamar shi, kuma ya tafi kenan. To haka za a yi ta ɗaukewa, haka za a yi ta ɗaukewa. Ko wani malami ya mutu da ilimin shi yake tafiya, da basirar shi da fasahar shi yake tafiya. Ko kuma har yau kuna nan da malaman kuke faɗa saboda tsabar lalacewa da asara. Ba ka da abokin gaba sai malami. Ka yadda ka saurari kowa banda malami. Ya kamata mu san lokaci yayi da za mu haɗe mu dunkule, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Idh kuntum a'da, lokacin da kuke makiya wa juna, idh kuntum a'da'an, kuna kiyayya da juna, kuna gaba da juna. Kowanne ya kamata ya tuna baya, ya tuna da kafin yau. Dukkanin musulunci ya haɗa mu, gari na daban, garinka daban, garin malamin nan daban, malam da ya zo garin shi daban, kowa. Amma mun haɗu ne ƙarƙashin tutar musulunci, mun haɗu ne ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abin da ya haɗa mu kenan, sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mu tuna wannan. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Ka bar ra'ayinka na bar nawa, mu zo mu haɗu akan musulunci. Ka bar fahimtarka na bar tawa, mu zo mu tafi akan ta musulunci. Musulunci yana karantar da mu ɗabi'o'i kyawawa ne jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don ya wayar da duniya ta daina kashe-kashe, ta daina ƙiyayya, ta daina gaba, a daina yi wa juna hasada, a daina yi wa juna ƙiyayya ta ba gaira ba dalili, a daina jifan juna da munanan maganganu. Abinda musulunci ya zo yi kenan. Abinda musulunci ya zo yi kenan. Amma ka duba halin da al'ummar mu take ciki yanzu nan, wallahi in ka bibiya zukatanmu, Allah ya kiyaye, sai ka samu wani na nan a zuciyar shi, wallahi yana nan riƙe da wani malami. Allah ya kiyaye, wallahi malam za a samu. Kai duk ga 'yan iska a duniya, ga wanda ya kashe mana malami Gabriel, ga Deborah ta zagi manzon Allah, ga sauran 'yan iska duka nan. Kai baka da wanda ka tsana a zuciyarka sai malamin addinin musulunci. To wallahi ko musulmi dan uwanka ka riƙe, babu wani dalili, dalili shar'iyyan. Wai ba kwa karatu ko Ahalari ne? Ko Ahalari fa, mai kara Ahalari sai da ya gaya mana bai halatta ba kai wa musulmi dan uwanka wani kallo wanda zai cutar da shi. Ba haka ba ne? Bai halatta ba. Ba wai ka kyamace shi a zuciyarka ba ko kai masa wani kallo ma na cutarwa, bai halatta kai wa musulmi dan uwanka ba.
Dole ne ka mai kallon da zai gane cewa akwai rahama a fuskarka, akwai tausayi, akwai soyayyar juna. Dole ne, saboda shi musulmi ne. Ana girmama kalmar musulunci, jama'a, amma har yau mun kasa mu gane. Muna zuwa muna haɗuwa a sallah, mu yi sahu ɗaya, amma zukatanmu daban-daban. Bukata ake yadda muke haɗuwa mu haɗa diddigenmu, mu haɗa ƴan yatsunmu, mu haɗa kafaɗinmu, to ana son zukatanmu ma su daidaita. Ana son zukatanmu su daidaita. Yadda muke haɗa ƙafafuwa, ya zama zukatanmu suna son juna. Yadda muke haɗa kafaɗu, ya zama muna ƙaunar juna. Abin da ake buƙata kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna roƙo Allah ya sanya albarka a wannan masallaci. Wannan malami da aka kashe, muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya yi shahada. Muna roƙo Allah ya ƙara kare mana sauran malumanmu baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa a zartar da hukunci ko da ba a so. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan sabon guri Allah ya sanya masa albarka. Shugabanninmu da suka zo don buɗe wannan guri, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi baki ɗaya da wannan dama da aka ba mu. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayanai, bayanai, bayanai.